Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Fitowa Malam Isu, akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. سورة القصص مكية وهي 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إلا فرعون وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي، وتجمع بها أمري، وتلم بها شأسي، وتصلح بها غائبي، وترفع بها شاهدي، وتزكي بها أملي، وتلهمني بها رشدي، وترد بها ألفتي، وتعصمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك الفوز عند القضاء ونزول الشهداء وعيس السعداء ونصر على الأعداء. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين ويا صريخ المستصرخين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan wannan, kamar yadda cikin hikima irin ta Ubangiji da aikinsa, muna gode ma Allah ta'ala, mukan zama a wannan makaranta tamu da muke ɗan taɓa zama lokaci-lokaci. A duk wata mukan zama sau ɗaya, wata ran sau biyu in mun samu lokaci. Muna ɗan taɓa tunatarwa ga makota da 'yan uwa wanda muke amfanar juna. Sai mu gode Allah, yau ma mun zauna kuma gashi abin yana zama mannarwa ta zama guda biyu ko? Tun daga ga mu ga ango.
Sai mu gode Allah, Allah sa alheri a cikin wannan aure, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
To za mu ɗan taɓa nasiha kamar inda muka ɗan tsaya cikin wannan sura mai albarka ta labarin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda za mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin ayoyinta na ƙarshe, kuma mu shiga sura wacce take makociyarta. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah, da hi da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman ar-rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu mai rahama da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Allahu akbar. To alhamdulillahi, wannan ƙarshen wannan sura ta Nuhu, sura ta 71 a Qur'ani, inda Allah ke nuna mana matsayin Annabi Nuhu farkon risala, inda ya ta da'awa da mutanensa tsawon shekaru 950, kamar yadda aya ta gabata bayan mun ji wannan. To shine bayan Annabi Nuhu alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yake bashi labari cewa ya Nuhu, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Cikin mutanenka kuma ba wanda zai kuma imani sai iya wanda suka gabata a baya, maza 40 a wani kauli, mata 40, su 80 kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa Annabi Nuhu daga waɗannan ba wanda zai ko ba da gaskiya. Shi da annabi sai ya ce to Ubangiji, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ubangiji, roƙon da yake ba waɗannan kafirai, Allah kar ka bar ɗaya daga cikin su. La tazar alal ardi min al kafirin dayyara, kafiri wanda zai hada bulo da bulo ya shiga gida ya zauna a wannan gida ya nutsu ya ci gaba da barna. Allah Ubangiji, ina so ƙarshen su ya zo gaba ɗaya a duniya ka hallakar da su. Yace kamar an tambaye me yasa ka faɗi haka, sai ya ce innaka in tazarhum yudillu ibadaka, idan ka bar su za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba za su haifa da ba sai fajiri ko kafiri. Ma'ana wala yalidu illa fajiran kafara, ai illa man yafjiru an dinika wa yakfuru bi rusulika. To Annabi Nuhu yayi wannan addu'a, kuma mafi yawa annabawa mun ga irin wannan, da kuma cewa annabi shine shugaban komai. Ba wai yana nuna cewa annaba ba su da haƙuri ba. Kowane annabi Allah ya ce wa annabin ma wasabir kama sabar ulil azami minar rusuli, ko kai haƙuri kamar yadda su ma suka yi haƙuri. Kaga dukkan su masu haƙuri ne, sai dai annabi yakan kabar shugabanci na komai. Domin Annabi Shu'aibu ya yi addu'a kan mutanensa, ko ya ce me? Rabbana fataha bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Annabi Musa yau Fir'auna addu'a, rabbana damis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim. To ga Annabi Nuhu nan ma ya irin wannan, ko? To amma annabi ya je Ɗaifa lokacin da aka riƙa jifansa, jini sai da icika diga digin Rasulullahi. To amma me ya faru a bayan gari? Ya kai ga faɗi ya shiɗe, ya farfaɗo ijin gina da garka yana hutawa. Aka tura Jibrilu, mutanen nan da suka maka haka a mayar da su duwar watsu ko itatuwa, ko ku al'anshe su kamar yadda aka al'anci masu farautar kifi ranar Asabar. Annabi sai ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirya al'ummata, sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya shirya mu. To Annabi Nuhu ya wannan addu'a, ya ce Ubangiji kar ka bar ko guda ɗaya, in ka bar su ga abin da za su yi. Innaka in tazarhum yalulu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ko da za su haifa sai dai fajiri kafiri wanda zai barna a bayan ƙasa, ba ainihin ya rayu akan wannan kira da nake ba.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mun, mu ma Allah ya gafarta mana. Wal walidayya, ka gafarta wa iyayena, mu ma Allah ya gafarta wa iyayenmu. Yace waliman da kala masjidi, waliman da kala baiti, ko?
Shi ma lalasa.
Na'am, san da zuwa rama. Waliman da kala baiti muminan, ga duk wanda ya shigo gidan nan na ko masallacin nan nawa ko komin nan da kace in mun shiga za mu tsira, mumine baza da mumine mata. Annabi Nuhu ya addu'a kansu. An ce wannan addu'a ta Annabi Nuhu daga kanta tun daga sanda yi ta duk mumini yana cikin wannan addu'a har kiyama ta tsaya. To bayan ya addu'a kan mumine kuma sai ya ƙara cewa
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Ai wa ana ƙara an a nan ko wa Allah yazidi zalimina illa tabara. Eh, kar ka ƙara kafire komai sai hallaka. Eh, haka Annabi Nuhu ya ce. To.
To mu ma Ubangiji muna roƙonka albarkacin addu'ar Annabi Nuh, Allah ka karya kafircin nan da kafirai. Allah ka bai musulmi kariya da galaba. Duk tanadin da suke Allah mai da shi gare su.
سورة الجن مكية وهي 28 آية.
To al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mu kalli irin hasken da Qur'ani izo mana da shi da kiran da yake mana. Ga wata sura mai ban mamaki, ita ce suratul jinni. Sura za ta ba mu labarin mummunin aljani, cewa aljani gaskiya ne. Yadda muke mutane ga manan da yawa a duniya, kuma haka suke da yawa. Wannan sura ta 72 ce a Qur'ani, kuma za ta nuna mana ɗaukakar manzon Allah da mu'ujizar da aka bashi. Domin annabi ya bayyana maka sun masa heda, baya ƙarya, baya shan giya, baya kushe, baya hasada, baya shan giya, baya bautar gunki. To amma ya zo da abu kuma yana faɗa suna inkarin abu. Kuma ya gaya musu cewa qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adraykum bi faqad labistum fikum umran min qabli afala taqilun. Ya gaya musu wannan, sun yi shaidar ma'aiki. To amma sai ya ce to ga Qur'ani ya zo kuna jayayya da gaskiya. Sai Allah ya ce ka ba su labarin cewa aljanu ma sun ji alqur'ani lokaci ɗaya sun sallama wa gaskiya, an musu muwafuka ya shiga zuciyarsu. Wannan in mun duba suratul abin nan kitali ko Allah ya ba mu labarin wannan. Wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma haraduhu qalu ansitu. Wato a da al'ada irin ta aljanu, ɗaya kan hawa ɗaya, ɗaya hau kan ɗaya, ko da za su kai su dubu ko su miliyan, sai sun je sun sato magana da Allah ke gaya mala'iku. Za a yi mana a wannan watan, za a yi sallan nan mai zuwa, za a yi da bazara, za a yi da damana. To abin da za su jiyo annabi ya ce gaskiya ne, sai kuma su zo su gaya bokayensu na nan ƙasa alƙawarin da suka ɗauka da su kenan. Amma ba za su yi boka wannan alƙawarin ba face sai sun ga ya kafirta. In musulmi ne da kana sallah sai su ce to a sallah biyar ka daina yin guda ɗaya, ma'ana kullum ka yi sallah amma ka daina ta asuba ko ka daina ta la'asar, ko za ka riƙa yin kaza da alƙur'ani, ko ga wani tsohon su za ka riƙa masa sujjada. To in sun ga ka da wannan alƙawarin sai su ɗau ɗawainiyar nan ƙasa da ɗawainiyar sama, su zo ma da labarin mala'iku da kuma nan duniya su zagaya duk wani abu, saboda haka cewa to gashi nan. To shine sai suka taka sai sama ta ƙi shiguwa a gurin su, sai suka dawo suna ta mamaki me ya hana su zuwa saman nan. Suka ce kai akwai dalili. To da suka dawo sai suka riƙa tambaya a junan, suka yi taro cewa ma hala bainakum wa baina kabar sama'i illa ma haddasa. Ba wani abu da zai hana mu mu je mu zo da labarin sama sai dai akwai abin da ya faru a nan kar. Farribu, suka ce to farribu farribu fil mashariqil ardi wa magaribaha, yata'arifuna fiha fi ila hazal hadis. Mu je gabar da yamma mu bincika me ya faru aka hana mu shiga sama, mu zo da labari me ya hana mu fa min ati shayadinu bi sababihi min sama'i, me ya hana a hana su zuwa saman nan su zo da labari. To shine suka tattaru, wasu za su yi gabar, wasu za su yi yamma, wasu kudu, wasu za su yi arewa. To waɗanda suka gabato yamman suka doso kogin Tihab nan wajen Maliya kenan, Bahar Maliya, sai suka karo da Rasulullahi, ma'ana sai suka haɗu da Rasulullahi. Sun haɗu da manzon Allah lokacin ya ebo wasu sahabbai zai je wata kasuwa suke Okas. To yana kan hanyar tafiya sa wannan guri sai sallar asuba ta same shi a wani guri ana kiran gunin Baɗani na Kas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu da shi tare da sahabbansa. Fa wajadu Rasulullahi yusalli subha bi ashabihi fastami'u ila qira'atihi fi salatihi. Suka saurari karatun annaba a wannan sallah. Faraja'u ila qaumihim min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Suka ce sai suka ji alqur'ani suka shiru, suka ce to ba komai ne hana mu mu je sama ba face sai wannan ne dalilin. Ba komai hana su zuwa sama ba sai bayyanar Rasulullahi. Saboda haka sai suka koma gurin ƴan uwansu ma suna musu nasiha cewa inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Yayin da suka je suna faɗin wannan, fa anzalallahu ta'ala hadhihi sura, suratul jinn. Sai Allah ya ɗauki wannan kalma tasa da suka fara ga ƴan uwansu, Allah ya amfani da ita akan farkon magana dan a nuna mana mu'jiza irin ta manzon Allah. To sai Allah ya ce mu zo ga suratul jinni, mu zo ga suratul jinni. Allah ta'ala ya ba mu labari cewa wato suratul jinni tana da aya 28. To Allah ya ba mu taimako da abin da za mu fahimta abin da take karantar da mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Allahu akbar. Qul ya Muhammad lin nasi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ga mutane cewa uhiya ilayya, An yi wahayi gare ka annahu istama'a qira'ati, aljanu sun ji karatuna, nafaro min aljinni, jinnin nasibi na kenan, wata jama'a daga aljanu, nafar wato daga uku zuwa abin da ya kai 10. Amma yayin da suka ji wannan alqur'ani, faqalu inna sami'ina, suka ce mun ji qur'anan ajaba, mun ji alqur'ani, mun ji wani karatu ajaban mai cika da ban mamaki. Eh, ya ta'ajabu minhum li fasahati, suna mamaki irin fasaha alqur'ani da balagarsa da irin ajiye ma'anoni na alqur'ani. Shine suka taho suna cewa mun yi mamaki, mun ji wannan abu mai ban mamaki.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Suka ce wannan abu yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, fa amanna bi, muka mun yi imani da alqur'ani.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Suka ce wallan har abada kenan. Suka ce lan nushrika bi rabbina ahada, har abada ba za mu kuma hada Allah da wani cikin ibada ba. Sun yi alkawari sun daina kafirci.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Kaji aljanu. Mu saurari al'ummar Rasulullahi, mu kalli irin wannan magana da muminin aljanu ke ajiye ta. Suka ce ta'ala jaddu rabbina, ya ɗaukaka girman Ubangijinmu, mattakaza sahibatan wala walada. Ubangiji ai lam yattaki sahibatan wa lam yakul lahu walada. Dama mu Qur'ani ya faɗa ko walan takul lahu sahiba, Allah ba shi da mace. Ko kai ka zo sallah ma zaka kakan karanta kul huwallahu, ka ce lam yalid wa lam yulad. To kaji aljanu suke gaya mana mu'minan su, suka ce mattakaza sahibatan wala walada, Allah bai riki mace ba balle da.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Suka ce kana ya qulu safihuna, ai jahiluna kenan. Sun kasance jahilanmu suna faɗa Ubangiji fil kazbi, ga ƙarya, bi wasfillahi ta'ala da mace da ɗa. Suna faɗa ga Ubangiji magana shaɗaɗan da ta ƙetare iyaka. Eh, suna gaya Allah magana ta ƙetare iyaka, suna kamanta Allah da ɗa zuwa mata. Suka ce suna faɗin magana shaɗaɗan wacce ta ƙetare iyaka.
وإنا ظننا أن لم تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Suka ce zanana allan taqulul insu wal jinn. Suka ce mamaki suke, sun yi yaƙini allan taqulul insu wal jinnu. Kaji fa, mutum ko aljan ba zai faɗa alallahi kaziban, ya ƙarya ga ubangijinsa ba, ya ƙirƙiro ƙarya dai idan gana ta ga Allah. Mamaki aljani yake cewa haka zai faru, yau ga ɗan adam yawa Allah alƙarya, aljani yawa Allah ƙarya. Domin duk suna kaiwa Allah wannan magana da bata dace da shi ba.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Suka ce sannan ga wani kuskure da mutum kuma yake yi. Suka ce da can ko da a yanzu ma suna faɗin irin al'adar Larabawa a zamanin da kuma wasu Larabawa hannan ma. Suka ce kana rijalun minal insi, mazajen mutane ya uzu na bi rijalin minal jinni, suna neman kariya daga mazajen aljanu. Ma'ana in za ka yi wani bulaguro ko ta tafiya, ka ratsa wani kwari ko ta sarƙaƙiya, ko za ka yi zango a gun dan kana tsoron wannan kwarin, a zuciyarka sai ka auna cewa wannan gun akwai aljanu kuma suna da shugaba. Kamar yadda in ka shigo yanzu cikin gari na ai ka sa akwai dagaci, akwai hakimi, akwai mai unguwa ko? To saboda haka kai ma sai ka auna, to yanzu nan akwai talakawan aljanu kuma suna da shugaba. To bari ka beka wulayar ka gurin shugabansu ya kare ka daga talakawansa. Kana zama sai ka ce a'udhu bi sayyidi hazal wadi, ko ka ce a'udhu bi sayyidi hazal makan, duk dai ɗaya ne. Wai kana neman kariya daga gare shi. To wannan kaga kuskure ne. Shi ma bai isa ya kare kansa daga wani abu zai same shi. Mai kare kowa Allah. Eh, in zaka zauna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba laifi, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Eh, ne kariya daga Allah ake neman kariya, ya kare ka daga dukkan sharri, Allah kare mu. Suka ce to mazajen mutane sukan neman kariya daga mazajen aljanu, yin hakan fazaduhur rahaqa. Kaji sai kara aljanin shishigi da ɗagawa da ƙetare iyaka, yake ganin shi ma ya isa, har ma yake cewa mun shugabanci aljanu, mun shugabanci mutane.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لم يبعث الله أحدا.
Suka ce zannu kama zanantumu. Mu riƙa kallon maganan nan, sun taro ƴan uwansu fa su ne musu nasiha cewa a ciki ko sa samu wasu su karɓa. Suka ce su ko aljanu kun yi mummunan zato kama zanantumu, kamar yadda su ma mutane suka yi wannan mummunan abin, wato sun yi yaƙini Allah ya ba asallahu ahada, da aljanun kafiransu da kafiran mutane. Yayi har yanzu haka abin yake ko? Eh, suna ganin kawai za ta yi kiyama ba, kowa ya mutu kawai ya mutu. Shine suke cewa to sun yi wannan yaddar kamar yadda kuma kuka yadda da haka. Allah ya ba asallahu ahadan, Allah ba zai tashi annabi ba, yau ga annabin ya taso.
وإنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka sake cewa mu ɗinnan ɗalabana kenan, mun je mun tattaka, mun tattaka, mun je can sama, mun lalumi saman don mu samu ƙofar sato labari, zuwa mu ke da wuya, fa wajadnaha, sai muka samu saman muli a cike take harsan shadida, masu tsaro ƙarfafa su ne mala'iku, wa shuhuba, da tararo mai aman wuta. Har yanzu suna tafiya, da ke da rana akwai hasken rana ba ma gani, amma wata ran da rana da ka dan daga kanka sama haka sai ka ga tar ka ce ga mahi can ko? Eh, me yake ce ga mahi can? Yo ai tauraruwa ce tana an ajiye su dodo dodo kamar tutar ayaba, sai a harbo su da ita, sai ta kaɗo su, wasu ta kakkahe su, wasu su yi tsirara, wasu jiki ya kakkarye, sai su tararrafe a bayan ƙasa bayan wasu sun mutu. To su suke ta karo da bil'adan suna cutar da shi. Yasa annabi ya kafa doka akan guraren da suke zama mu kaurace gurin, kamar ramuka, kamar irin su kogon bishiya, sannan guraren kazanta. Yasa annabi ya faɗa ko ban ɗaki zaka shiga sai kai addu'a. Eh, sai kai addu'a. Kana doso ban ɗakin ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal khaba'is. Bakin aljani da baka aljana, dan ma bakaken masu sharrin su suke tattaka su zo da wannan, sai kuma sharrin ya kare a kansu. To idan baka bi wannan abubuwan ba shine za ga gashi nan abubuwa da dama suna ta samun marasa daɗi saboda ƙarancin bin karantarwar Rasulullahi To kaga yayin sun tattaka an koro sun, sai su zo wasu su mutu, wasu kuma sai su cutu.
sallallahu alaihi wasallam.
To in hannunsu ya murɗe ya abin nan, kai ma in ka da shi sai ya ce ya yi aboki, sai ya nannaɗe ka. Allah kare mu daga sharrin su. To shine suka ce wa inna
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka ce mun taka mun lalumi sama, muna zuwa fa wajadnaha, sai muka same ta mule a cike take harsan shadida, da masu tsaro ƙarfafa, wa shuhuban, da tauraro mai aman wuta suna dawo da su.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Na'am.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Suka ce kunna naq'udu minha maqa'idan lissami qabla mab'asihi kenan, kafin a tahi manzon Allah. Suka ce a da sukan zuwa saman su zauna dirshan dan su sauraron sato magana. Suka ce amma a yanzu al'ana wanda a yanzu yake zai je ya ɗauko labari dan izo i wannan gwanintar, ya ji da lahu shahaba, sai ya tadda wannan tauraro mai aman wuta rasadan najiransa.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suka ce la nadari, suka ce ba su sani ba, a sharru urida biman fil ard, sharri ake nufi ga mutanen ƙasa nan aka hana su je su zo da wannan labari, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijinsu ne ke nufin shari'a gare su bai je bai basu sun zo da labarin ba. Shine aka ce mu riƙa kallon irin wannan mamaki. Aljanu suka kai alkhairi ga ubangijinsu, suka kore sharri gare shi. Dan sai suka yi a sharru urida biman fil ard, amma can sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko shari'a yake nufi. Eh, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alheri gare shi yake, amma sharri baya gare shi. Domin ko abu ne ya same ka mara daɗi, to a gurinka ne ya zama sharrin, amma ga Allah kila alheri yake nufi. Eh, yanzu kana zaune sai gini ya ruzo maka, kaga ya mata ka ya ce sharri ya same ta, mijinta ya mutu ko, amma kaga kai an riƙe ka shashidi ko, alheri ne gare ka. Ko wuta ta kama mutum gadan gadan ya ƙone, duk dai gashi nan irin wannan. To ku ji aljanu suka ce am ara ko ubangiji ne ke nufin shari'a ga mutanen ƙasa, bai bar mu mun je sama mun zo da wannan labarin ba.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Suka ce minna salihuna, cikin mu akwai salihuna, mutanen kirki mummunai masu da'a, akwai duna zalika waɗanda ba munan ba masu da'ar amma ba ta da yawa.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Na'am.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Suka ce cikin mu akwai salihuna masu da'a, akwai duna zalika waɗanda suke ba mumune ba, kunna ɗara'ika ƙidada. Suka ce sun zama ɗariƙu daban-daban a rarraba hanya-hanya. Eh, wato kaga kamar yadda a irin magabata wani ya ce ya haɗu da aljani ko? Kaga yanzu duk yake tambayarsa cewa yanzu yadda kuke ku haka muke, ya ce ƙwarai, cikin ku ga kun cika duniya, ga farar fata ga baƙar fata ko, ga Yahudi ga Nasara ga Musulmi ga Kirista. Yace ta su ma aljanu haka suke. Akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai farar fata, akwai baƙar fata, akwai Musulmi, akwai Kirista. A cikin musulmin ma yadda muke yanzu mun rarrabu, ga waccan ƙungiya ga waccan, su ma haka suke a rarrabe. To nan ma ga aya ta ce kunna dara'ika qidada, haka suke ɗariƙu a rarrabe.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Suka ce lan nu'jiza Allah fil ard. Jama'a, kuna jin mu'minan aljanu fa. Suka ce sun san ba za su tsere wa Allah a nan karɓa, walan nu'jizahu haraba. Tahi sama su ce za su tsere wa Allah, nan ma ba su isa ba. Eh, da zaka sama ma rufa take, ko ba rufin ne ya hana wai ka tafi ba.
Insha Allah.
Idan alkiyama sai an ebe kasan, an ebe kasan, an kwashe sammai, sai fili kawai. Sai Allah ya nuna ikonsa da kudura da irada, ya nuna kuma gaba ɗayan mu gajiyayyu ne, la haula lana wala quwwata, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfin komai. A nan zai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard fanfuzu. To idan da gun fita, ku fita. To ina za a je? To kaga ashe za a nuna cewa ba wai wancan rufin ne ya hana su tafin ba ma, su ma imanin su suke tabbatarwa, suka ambaci cewa ba za su guda a sama ko ƙasa ba, ai ko ga kuma da ke kaga a filin alkiyama aljani ya hu mutum ƙarfi. Dan yanzu aljani a daren nan kan gari yawa sai ya zagaye duniya ya dawo kaf, ya fifike ne da shi, irin su ifritu wanda in ya buɗe idansa ƙarshen idan inda ya ƙarshen ganin sa can zai aje kafar fari. Ifritu su ba sulhu. To ka gani, baɗanu bin zalam. To ka dube su, suna da ƙarfi. Yasa a farfajiyar kiyamar Allah yake fara kiransa, ai ba ku ne masu ƙarfi ba, masu fuka-fuki masu shi yasa ya ce ya ma'asharal jinni, sannan ya ce wal ins. Idan kuma magana ake yi ta fasaha da baiwa da shahara, to dan adam kuma shine a gaba, aljani dan kallo ne. Da annabi ya zo da alqur'ani, kafirai suka zama suna mamakin alqur'ani. Sai Allah ya ce qul la in jitama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi mislihi. Kaga sai aka fara magana aljani ana ai mutun kai, aka fara cewa ya ma'ashar ko qul la in jitama'atil insu, mutum aka fara kira. Eh, saboda dan a nan kuma aljani dan kallo ne. Eh, sai dai zo da yar tasa dabara kaɗan. Eh, to ka gani, to amma aljanu suke gaya mana lan nu'jiza Allah fil arad, ba za su tsere wa Allah karɓa, walan nu'jizahu haraban, kuma tahi sama ma ba za su tsere wa Allah ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Suka ce yayin da suka ji karatun Rasulullahi, amanna bi, sai suka karɓi shari'a.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Ta ce faman yumin bi rabbihi, wanda duk ibada gaskiya da ubangijinsa, to fala ya kahu bakasa, eh, wala rahaqa, kar ya ji tsoron bakas, ma'ana za a tauye mara abin kenan. Kayi sallah irin yadda aka ce kai, kayi azumi iri yadda ake so, kayi aure irin yadda ake so, ka zauna da iyayenka ka musu biyayya, ka zauna da makota lafiya, tarbiyyar ƴaƴanka, neman halalinka, sadakokinka, kyautata wannan taka, tasbihinka, zikirinka, hailalanka, karatun Qur'ani, duk wannan da kai in dai kayi dan Allah, to fala ya kahu bakasa. Kiyama sakayya aljannan nan da Allah ya alkawari ita ce makomarka. Yau ai ka kyautata, kuma ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. To saboda haka nan kuma wala rahaka, kar ka ji tsoron za a ɗauko wani abu wanda ba kai ka ba a ɗora maka nauyin ba, ba a haka.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن سلم فأولئك تحروا رشدا.
Kaji suka ce wa inna cikin mu akwai muslimuna, akwai musulmi masu da'a masu alkhairi, akwai kasiduna jairai kenan, waɗanda su ba sa alkhairin sai sharrin kuma. Famana salama, duk wanda ya miƙa wuya a cikin mu, fa ulaika, ko su nawa ne, taharau rashada, su suka nufi shirya.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa ammal kasiduna, suka ce amma kaga kafiran cikin mu, ko su nawa ne, fa kanu li jahannama hadaban, su ne kiraran fura wutar jahannama. Eh, ba fa kafiran aljanu kawai ba, har kafiran mutane, har na mutane, har na mutane. Allah ka kiyashe mu. Na'am.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
To zancen aljanu ya kare ko? In mun duba wa anna wa anna wa anna har 12. Allah na nuna mana irin abin da aljanu suka yi. Eh, to Allah sa Qur'ani ce mu. Sai Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala dariqati. Kaji fa? Ai dariqatul Islam. Da mutanen duniya kaf da aljanun duniya sun haɗu akan musulunci. Allah ya ce la asqainahum ma an gadaka. Da ya shayar da mu ruwa gadaka mai albarka, wadda za a sake shi ba kankara mai cutarwa, ba rushe-rushe, babu, kawai alkhairi ne ga ruwan, albarka ce da shi. Da ba talauci, ruwa mai albarka. Eh, da ba fitintunu a duniya.
Ba za ka samu fashi da makami ba, ba faɗa tsakanin mace da miji ba, ba gawa da kaza wani ya fi ni ciniki ba, kaza kaza, ba za a ɗora ma shugaba wanda zai ma ba daidai ba. Duk da an tsaya kan Islama. Ai ya faɗa wata aya ko wala wannan ahalul qura amanu wa taqaw la fatahana alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kazzabu, sai suka karyata. Da an shayar da mu ruwa mai albarka. Sai da na Umar ko yana faɗa cewa duk inda kaga ruwa a gun, to dukiya tana wajen kuma. Yanzu kamar garin Lagos, ba dama garin ya mutu ha abada, saboda wannan ajiyar ta Allah.
An ci gaba.
An ci gaba. Eh, saboda
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.